Nan da kwanaki 2 za a shiga goman ƙarshe cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma da ake tsananta ibada da neman kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakilinmu Umar Adam Rano ya haɗa mana rahoto akan muhimmancin waɗannan ranaku na goman ƙarshe na azumin watan Ramadana da kuma yadda za a nemi dacewa da falalarsu.
Kamar yadda Nassi ya bayyana cewa ana samun dacewa a daren Lailatul Qadar a wannan goman da ke karatowa, Malam Muktar Ilyasu Sagagi, shugaban sashen addinin Musulunci na kwalejin Malam Aminu Kano, ya bayyana irin tagomashin da waɗannan kwanaki 10 suke da shi.
A duba da ibada da ake nema da kuma dacewa da ake nema mutum ya ɗan adam musulmi ya yi a cikin wannan watan azumi mai albarka. Kasancewar su al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata al'umma ce wacce Allah ya yi mana shekaru 'yan kaɗan, sai kuma ya sa mana albarka a cikin shekarun. Ba wani abu ne albarkar ba, shine idan mutum ya dace da daren Lailatul Qadar da ake nema, wanda kuma ya tabbata da nassoshi cewa a wannan goman ƙarshe aka fi zatonsa, tun daga farkon wata dai na Ramadana har zuwa ƙarshe duk ana nemansa. Amma a inda aka fi zatonsa a mafi yawancin gurin malamai a goman ƙarshe. A goman ƙarshen kuma a kwanaki na mara kamar 21, 23, 25, 27.
Sannan ya ja hankalin al'umma da su riƙa kiyayewa wajen aikata wasu kurakurai a yayin da suke gudanar da ibada don gudun ɓata ibadar tasu ko kuma rage wa kansu lada.
Kuma a dage da ikilasi, kuma a daina ajiye wasa, duk da dai an riga da an ci galabar musulmi wajen kawo wasu abubuwa wanda suke iya ɗauke ɗabi'a, wato hankali na musulmi. Ko da a masallacin za ka iya ganin wani da waya, ko kuma mata suna ta surutu, ko kuma su kansu mazan ma kana waya, kana kaje ibada kuma ga kayayyakin abubuwa za su iya ɗauke hankalinka a ciki. To lallai lallai Annabi Allah subhanahu ta'ala shi yana son ka bashi hankalinka ne gaba ɗaya, sai kuma Allah ya karɓi ibadunka, ya karɓi komai naka. Saboda haka lallai a tsaya a jajirce, a ba da hankali don a dace da wannan wata da wannan dare da kuma abubuwan da Allah yake bayarwa a cikinsa. Allah ya sa mu dace.
Muna fatan Allah ya rabauta mu da albarkar waɗannan ranaku ya kuma saka mu cikin ‘yantattun bayinsa. Umar Adam Ali Rano, a labaran Muhasa.